Ta ce, malam, ina tambaya, mahaifinta ya biya mata kujerar hajji, ita da 'yan uwanta guda uku. Ta gaya ma mai gidanta, to sai ta yi narration ɗin abin da ya ce mata. Sai ce bai kamata ki tafi ba, ke san yanzu bani da aiki kusan shekara 2, muna ta haƙuri, ke ga Allah ya kawo arziki, ke yi haƙuri mu sayar da kujerar nan mu yi sana'a. In Allah ya sanya mata albarka wata shekara sai in biya miki sai ki ji. Yanzu ke ga idan ki tahi za ki bar mu da ni da ɗayanki babu abinci. Ta ce malam, don Allah ina son a bani shawara.
In kuma Allah bai sa albarka ba, ayi 2-0 ke da babu jalli babu Makka. A'a, wanda Allah ya ba halin tahiya aikin hajji baya kawo wani uzura na jalli, zai kama hanya ne ya tafi aikin hajji kawai. Sannan tafiya aikin hajji ga wanda ya samu hali baya buƙatar iznin miji, baya buƙatar iznin miji. Ko miji bai yadda ba ana zuwa aikin hajji, domin wajibi ne shi zuwa aikin hajji. Haka sallah, ko miji bai yadda ba za ki yi sallah, amma da yake zuwa jami'i na sallah ba wajibi ba ne, sai in ya yadda, sai an nemi izini. Amma yin sallah ita gida ki ce azhar zaki, ya ce bai yadda ba, ce ai ba sai ka yadda ba. Haka lokacin hidda zakakki yayi, ki ce zaki so, ya ce bai yadda a rage dukiyar nan ba, ba sai ya yadda ba. Haka nan azumin Ramadana ya ce ki ce zaki, ya ce ba sai ya yadda ba. Haka aikin hajji yayi ki zaki tafi, ya ce bai yi ba, na farko na farilla baya da wannan incin, don haka zaki tafi. Duk wanda Allah ya ba kuɗin zuwa aikin hajji ko ya bashi kujera aka bashi kyauta, kamata ya yi ya tafi aikin hajji ya roƙi Allah ya mai buɗi. Kaga in ya dawo sai buɗin ya zo, kuma buɗin falalar ta samu. Ya fi a ce wai a aji kuɗi aikin hajji a sarrafa su a yi wani abu ga waɗanda ake biya ma kujera. Da yawan su a biya mutum kujera sai ya ce wanda a gidan haya yana zuwa aikin hajji? Eh, wanda a gidan haya yana zuwa aikin hajji. Wannan shi ne shubhan mutane da yawa. Ita tana gidan haya, ɗanta sai Allah ya fara bashi kuɗin da ya biya mata aikin hajji ko wata hanya ya sa mata aikin hajji, sai ta ce ai babu hajjin wanda ya tafi yana gidan haya. Wa faɗi haka? Babu inda aka faɗi haka. Don haka ko wanda a gidan haya ya samu kujerar hajji yana biya. Irin wannan yana aukuwa ga waɗanda ake ba kyautar ragon layya. Sai a ba mutum kyautar ragon layya sai ya sai suwa. Bai kyauta ba, ba daidai ba ne. Duk wanda aka ba kyautar ragon layya, yanke shi ya kamata ya yi, ya nemi kusanci da Allah, Allah ya karɓa mai ya bashi abin da ya fi wannan ragon layya. Haka wanda aka biya ma aikin hajji, wallahu ta'ala a'lam.